Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Matar Kulle, wanda Ummu Najma ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Matar Kulle ya ƙunsa. Matar Kulle, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Hankaɗe ta yi da ƙarfi ta yi baya haɗe da buga ƙunƙuminta jikin gadon barcinsu. Ta sake yunƙurawa a karo na biyu za ta tashi. Ya ca kuma wuyanta haɗe da manna ta da jikin bango, yana binta da kallon mugunta sai huci yake. Yana zazzara idanu saboda tsananin masifa, jijiyoyin kanshi da na jikinsa sun tashi raɗa-raɗa. Ƙara ta sake cike da azaba saboda riƙon da yi mata. Numfashinta har neman ɗaukewa yake yi. Kuka marar sauti take don ta galabaita sosai har ba ta iya magana, sai faman girgiza kai take yi. Wato ni zaki mayar mutumin banza ko? Saboda ga ki tinkiya, kowane namiji naki ne, duk iya ƙoƙarin da nake yi don kare miki mutuncinki. Sai kin saka ni na gaza. Kin yi tunanin za ki yi min wayo da ke da ɗan iskan saurayinki ku yaudare ni? A gaban idona kuma ban gane ba? Da ƙyar ta iya buɗe bakinta cikin gunjin kuka ta ce, "Kamis, wallahi ba saurayina ba ne, kawai ɗiban jini na yayi. Ni babu komai tsakanina da shi, ka yarda da ni." Babu komai tsakaninki da shi shine bayan na nemo nurse mace ta ɗibi jininki, kika kira shi yana tattaɓa hannunki. Kuna jin daɗi sannan za ki fake da ɗibar jininki yake ko? Bar ki ga abin da zan miki, gobe ba za ki sake gangancin raina min hankali ba. Ya fita a fusace fu. Ɗaga murya ta cikin kuka tana ƙwala mishi kira, "Kamis. Kamis, dan Allah kai haƙuri, na tuba wallahi." Saboda ta san irin abin da zai iya aikatawa. Bai ɓata lokaci ba ya dawo hannun shi ɗauke da vacuum flask wanda ta zuba tafasasshen ruwa ɗazu da safe kafin su tafi asibiti. Ya ƙaraso wurin da take zaune yana buɗe murfin flask ɗin. Zaro ido ta cike da tsoro ta fara ja da baya-baya tana "Dan Allah kai haƙuri," amma bai saurare ta ba. Sunkuyawa ya riƙo hannunta na dama, "Ina wannan hannun ya taɓa? Wannan hannun da nake matuƙar so kika ba shi dama ya taɓa ƙazamin jikinki." Kwarara mata ruwan zafin yayi, a zabure ta miƙe. Tana sakin ihu cikin raɗaɗi da azaba. Diddirje wurin take yi da hannunta na hagu ko za ta samu zafin da take ji ya ragu. Ai kuwa sai ga fatar wurin ya tattare, garin sosawa ta kwaile shi. "Wannan shine hukuncin ki na yau, ba zan taɓa lamuntar iskanci ba. Kina da aure amma baki san mutuncin kanki ba. To bari ki ji, ni ba sakare ba ne, kuma ni kaɗai na biya sadakin ki na aure ki. Don haka ke tawa ce ni kaɗai, duk wanda ya ƙoƙarin shiga tsakanina da ke sai na kawar da shi. Kuma shi wannan ɗan iskan zai san ya taɓo matar Kamis, wallahi billahi. Daga yau ba zai sake kwana a duniyar nan ba, sai na kashe shi don uban shi." Ya ja ƙofar ɗakin da ƙarfi ya rufe da key ta waje. Tana jin fitar shi yanda ya kulle ƙofar falo da ƙarar fitar motar shi ta kulle gate ɗin waje. Kuka ta sake sakawa tana nadamar auren Kamis a karo na babu adadi. Ta yi da na sanin yarda da shi, ta yi da na sanin amincewa da soyayyar shi. Kamis ya lalata mata rayuwa, da ta sani da ta ɗauki shawarar Aisha da duk hakan bai faru ba. Ya saka ta a rayuwar ƙunci da wahala tun da ya auro ta. Ya ɗauko ta daga Adamawa ya kawo ta birnin Kebbi, ya buɗe mata babin azaba saboda baƙin kishi, ya hana ta riƙe waya wai don kada ta kira namiji, ya hana ta kallon TV saboda kada ta ga namiji. Tunda suka yi aure sai sau ɗaya ta je gida, shi ma wuni ɗaya ta ya dawo da ita saboda yayinta da ƙannenta duka maza ne, ita ce kaɗai guda ɗaya mace. Babu ziyara, babu ta'aziyya, babu gaisuwa. Mara lafiya babu barka, babu suna, rabonta da fita gate. Kafin yau da suka je asibiti da safe har ta manta. Kamis ya gama lalata mata rayuwarta, ta tsane shi. Shekara ɗaya da suka wuce. Da ƙarfi nake jawo hannunta tana turjewa, amma sai da na san yadda na yi mata dole ta shigo cikin gidanmu. Ta yaya ma za a yi ta wuce bata gaida mama na ba?
Hango mama da ta yi a tsakar gida tana tankaɗen garin tuwo ya sa ta daina ƙoƙarin komawa ta shigo ciki. Tun daga ƙofa mama take mata sannu da zuwa, ƙarasawa wurinta ta yi ta tsugunna ta gaida ta kanta a ƙasa, ni kuma ina tsaye a kansa ina dariya ƙasa-ƙasa. Ɗagowa mama ta yi ta ce, "Hajiya, kun dawo?" Gyaɗa kai ne na ce, "I mama." Na manta ban gabatar da kaina ba, suna na Yusra Ado Hisham. Shekaru na 19, mu Fulani ne da ke zaune a garin Adamawa. Amma mahaifiyata Bahaushiya ce, kuma ita na ɗauko a siffa da kamanni saboda chocolate color nake. Ba kamar mahaifina da yake da haske ba, duk da shi ma ba sosai ba ne. Ina da kyau irin nawa daidai gwargwado, yanda babu wanda zai ganni dai ya ɗiba da gudu. Ina da yayu uku duka maza, sai ƙanne biyu, mace da namiji. Macen ita ce autarmu Nasrin, shekarunta 12, yanzu haka na gama secondary school ɗina tun shekara ɗaya da ya wuce, amma kasancewar JAMB ɗina bai yi kyau ba yasa na jira sai wannan shekarar last month na sake rubutawa, kuma alhamdulillahi na samu abin da ake so. Sauran admission muke zaman jira ni da ƙawata Aisha. Amma ita maths ne bata da shi a WAEC da NECO, yasa take sake rubuta wani. A hadda kuma ina ajin ƙarshe, har mun fara riƙe ma malamai aji, don ya zama kamar wajibi idan ka gama karatu ka koyar ko da na shekara ɗaya ne, matuƙar ba wani abu ba ne ya hana ka hakan. Dawowar mu daga hadda kenan ni da aminiyata Aisha, duk da gidanmu da ɗan nisa saboda ba anguwa ɗaya muke ba. Amma amintar mu ta zama abin kwatance ma duk wanda ya san mu. Aisha sun fi mu wadata, duk da su ma ba za a kira su wasu masu fitinannen arziki ba. Amma ita mutum ce da bata da girman kai, bata da wuyan sha'ani, shi yasa tamu ta zo ɗaya, don ni ma haka nake. Ba yabon kai ba fa. Bayan Aisha sun gama gaisawa da mamana, na nemi izininta a raka ni bakin hanya ta shiga Napep. Gidanmu bayi da nisa daga makarantar haddar mu. Shi yasa kullum sai na raka ta bakin hanya kafin na komo gida. "Bestie," Aisha ta kira ni da sunan da muka sanya wa juna. Kallonta ne na ce, "Na'am, yaya aka yi?" "Maganar ku da Malam Nasir, wallahi ni ya bi ya tsaya min, yana son ki in miki magana. Ke kuma saboda wulaƙanci kullum na yi miki magana sai ki yi min banza. Dan Allah ki faɗa min, kina son shi ne ko baki son shi, na faɗa mishi ya sake min wuya." Kai tsaye na ce, "Ki je ki ce masa ba ni son shi." "Amma me yasa, please?" Aisha ta tambaya da ɗan damuwa a fuskarta. "Kin ce baki son Malam Abdulkadir. Yanzu ko Malam Nasir ɗin da nake ganin ya fi shi komai har da natsuwa ma kin ce baki son shi." Tsaki na ja na ce, "Ina ko yake da wata natsuwa, mutum sai shegen kallon matan tsiya, wai shi a dole malami. Duk sun shiga rigar malanta mulin mulin da su suna ɓata yaran jama'a, baki ga inda 'yan matan ke liƙe mishi ba ne? Kuma a hakan yake cewa yana so na, in yi me da shi?" "Kina da matsala Yusra, to menene a ciki idan 'yan mata suna bin shi? Ke fa kika ce su suke son shi, ba shi yake son su ba. Ki auri abinki, dan ina da tabbacin da gaske yake, in ya so daga baya sai ki yi faɗa da halayen shi, duk zai daina. Hankalin shi ya dawo kanki, dan wallahi kafin ki samu irin shi a samarin yanzu ma sai kin sha baƙar wahala. Saboda dukkan su kina kallon su kamar mutanen kirki, ba ƙananan 'yan iska ba ne. Ba su da aure amma sun san 'yan mata da yawa. Ba dukan aka taru aka zama ɗaya ba, Miss Bestie. Yanda kamanninmu yake daban-daban, haka halayenmu suke da bambanci. Ni na san akwai mai halin ƙwarai wanda ba ruwan shi da matan banza. Wanda zai so ni kamar zai mutu. Sannan yana tsananin kishi na yanda ba zai so kowa ya ganni ba ma, ballantana a ƙwace masa ni. Ai kuwa da kin shiga uku wallahi. Bature fa ya ce everything too much is bad. Kuma yanda yake wannan bayanin Allah, mai hankali ba zai yi irin wannan abun ba. Har wani kotsewa kika kina harɗa hannayenki wai mai tsananin kishi na." Ta faɗa a yangance tana wani lashe ido. "Wallahi kika samu mai irin wannan halin sai kin shiga uku. Dan sai ya mai da ke matar kulle, ganin ki sai mun yanki tiket." Murguɗa baki ne na ce, "Da Allah matsa, ke baki san Bature babban maƙaryaci ba ne har zaki wani kafa hujja da shi. Bari ki gani, Allah ya bani irin shi, haka zai maida ni kamar sarauniya saboda tsananin so da kiyayewa. Yanzu dai tafi gida kada momin ki ta zane ki," na faɗa ina tara mata a daidaita sahu. Ban bar ta ta sake min magana ba, na mata ciniki na tura ta ciki ina ɗaga mata hannu. Har suka tafi sannan na koma gida na cire uniform ɗina na shiga kicin. Taya mama tuwon dare. Na gama talge kenan zan haɗa sanwar miya, mama ta ce, "Baby, Maggi da ajino." Tun kafin na dawo kuma ta aiki Nasiran, har yanzu bata dawo ba. Raina a ɓace na shiga ɗakinmu na ɗauko hijab na zan tafi nemo ta. Na saka ma raina idan har na same ta sai na make ta a raina.
Raina ya ɓaci sosai, babu abin da na tsana kamar na fara aiki wani abu ya katse min shi, ina Allah Allah na gama na je na yi chatting. Har na kai bakin ƙofa mama ta ce, "Hajiya." Juyowa ne ina kallon ta, ta gwada ni da yatsa ta ce, "Wallahi sauran ki taɓa min yarinya ki gani. Na san ki da saurin hannu. Kullum sai ki yi ta narkarta kamar ke kika haifa min ita, to wallahi kada ki kuskura." Zumbura baki ne na fita, aiko a lungun gefen gidanmu na hango Nasirin sun baje da ita da ƙawayenta suna ta rafke. Ga ledar magin can ta yada shi a ƙasa, sai da na shashafa mata mari kafin na ɗauko ledar na yo gida ina sauri-sauri. Jin tana bi na a baya tana kuka za ta kai ƙara.
Daga shiga ta ne hanyar ɗakin mu zan ɓoye har sai ta gama kukanta na fito, lokacin na san mama ta huce. Ba ankara ba sai ji ne an gwabje ni na zube a ƙasa. Ban ƙarasa gane inda nake ba Nasirin ta zo kaina tana kwarkwasa, lokaci ɗaya ta daina kukan munafurcin da take yi.
Wa ya faɗa miki ana taɓa auta a zauna lafiya? Babu wanda ya isa ya taɓa auta na ransa bai ɓaci ba. Amma ke ma na sake aikan ki kika je kika yi zaman ki, ranki sai ya ɓaci. Tashi ne ina gunguni na wuce ɗakin mu, ai gwara ma mutum ya yi aure ya huta daga gidan nan. Kuma wallahi idan na riƙe Nasirin sai ta gane bata da wayo. Ban san maganar da na yi ya fito ba sai jin mama na na yi tana faɗin, "Idan kika riƙe ta dan Allah kada ki bar ta da rai, sha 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 kawai." Zumbura baki nai na ɗale kan katifar mu tare da jawo wayata na kunna data. Nan message ɗina suka fara zuwa. Allah Allah nake yi su shigo gaba ɗaya na ga zancen me ake yi a group. Idan kuma tuwo ne Nasirin ɗin da suka fidda so ta yi musu, tunda koyaushe sai an nuna mata fifiko a kaina. Saƙon Aisha na fara shiga na duba, har yanzu tana online kamar kowane lokaci don ba su aikin fari balle na baƙi a gidansu. ‘Yan aiki ke yi musu komai. "Bestie, an kawo ashobin mu fa, ina gobe da wuri zaki zo." Ashobin da take magana a kai na bikin antinta ne wanda za a fara gobe Alhamis, za su yi family and friends. Shi ne mamanta ta haɗa da ni da ita ta yi mana ashobe. Na tura mata, insha Allah ina gama abincin rana zan fito. Kin karɓo har da gyalullukan ne? I, sai kin zo kawai ki gani, idan ma akwai gyara sai mu mayar ma telan kafin lokacin sakawa yayi. Daga maganar ashobi muka zarce hirar duniya, nan ma sai da ta sake kawo min maganar Malam Nasir, amma na gwada mata ba ta shi nake ba yanzu. Sai da aka fara kiraye-kirayen sallar magariba sannan na fito na zuba ma yayuna ruwan alwala a buta na jera musu. Na san nan ba da jimawa ba za su zo su ɗauka, sannan ni ma na yi alwala na koma ɗakin mu. Na yi sallah, ko addu'a ban yi ba na sake rugungumar wayata na ci gaba da chatting.
Mama da kanta ta tuƙa tuwo ta zuba mana ni da Nasrin. Bayan mun gama ci na narke ta na tura ta waje na rufe ƙofa ta kada mama ta sake tara min gajiya. Na ɗan ƙara taɓa chat kaɗan sannan na yi sallar isha'i na bi lafiyar gado saboda ina so gobe na gama ayyukana da wuri. Na ware gidan su Aisha. Yau tun ƙarfe 11:30 na gama abincin rana, ban damu da faɗin da mama take yi ba, na tattara abubuwan da nake buƙata su takalmi da su sarƙa ɗina na fita zuwa raya bid'a. Da a lokacin zuwa family and friend yayi, Aisha da kanta ta yi min kwalliya, na yi kyau sosai kamar yadda wasu ke cewa. Kwalliya tana yi ma baƙaƙe kyau. Muka fito cikin ashobinmu na ƙannen amarya, motocin da angwaye suka turo suka ɗebe mu zuwa hall ɗin event. Tun daga saukata daga cikin mota na ga yana bi na da ido, ina jingine jikin motar shi tare da sauran abokan ango. Da ya lura kamar na gane sai ya ɗauke kanshi. Bai sake kallo na ba har aka kusan tashi lokacin da babban yayanmu Usman ya zo ɗauka ta. Saboda na san gaba ɗaya yayuna ba su da matsala ya sa ni ta cewa ya tsaya zuwa wani lokaci kafin mu tafi. Yanda nake riƙe da hannun ya Usman ko ina jin shi nake yi ya samar mishi da tsananin ɓacin rai, a tunanin shi saurayina ne. Ni fa ban ma san da shi ba. Dan sha'anin gabana kawai nake yi kamar wata 'yar dangi. Ba mu koma gida ba a ranar sai bayan sallar magariba. Kafin mu tafi ina tsaye jikin mashin ɗin ya Usman ina jiran shi ya fito daga masallaci. Hannuna riƙe da wayata ina abin da ya zama min sana'a, wato chatting. Har ya zo kusa da ni yana shirin mun magana ya Usman ya fito daga masallaci, sai ya saurin canza hanya. Ni kuwa ban sani ba na hau bayan mashin ɗin yayana muka tafi gida. Ban san yaya aka yi ya samu lambar Aisha ba, amma ta ga haƙuri da bata taɓa ganin irin shi ba, ita kuma ba ta so ta ba mutumin da bata sani ba namba na, kada a ce mai cutarwa ne. Amma saboda na ce irin na kamun sai da ya san yadda ya tursasa ta a ranar ta tura mishi namba na. Bai kira ni ba sai washe gari har na je gidan su Aisha mun fara shirin kamu, wanda dress code ɗinmu lifaya ne za mu saka gaba ɗayan mu. Ina cikin shiryawa na ga wayana ta yi haske abin ku da Habibiyar phone, na yi saurin dubawa. Saƙo ne aka turo daga baƙon namba, a hankali na fara karanta shi cikin zuciyata. You are beautiful and special.
Don Allah yau kada ki saka kayan da suka kama ki, sannan kada ki tsananta kwalliya saboda ke ta musamman ce kuma kayanki belong to someone special. Have a nice day, my dear. Your beloved Kamis. Da mamaki na nuna ma Aisha saƙon, tsaki ta ja ta ce, "Wannan ɗan anacin ne jiya haka ya hana ni barci saboda fitina, sai na bashi numban ki na samu kwanciyar hankali. Tashin farko ya fara jero miki wasu dokokin iskanci sai ka ce wani ubanki. Ki jefa shi a kwandon shara kawai." Ƙanƙame shi hannunta ne cikin nawa ina tsallen murna, "Wallahi bestie ya yi min. Duk qualities da nake buƙata yana da shi, don Allah muna zuwa ki gwada min shi." Baki buɗe Aisha take kallo na, "Amma girl ɗin nan baki da sense. Wallahi ina jiye miki tsoro, ki daina buri, ki roƙi Allah alkhairin tarayya, kada ki jawo ma kanki zama matar kulle. Dan wannan Kamis ɗin tun kuna saurayi da budurwa kenan, ina ga kin zama matar shi.
Ai sunana ma kenan matar kullen ko?"
Farnayi da ido a yangance na ce, "Ƙwarai kuwa, matar so kuma matar kulle. Shikenan Yusra, Allah ya baki sa'a, ƙarasa shiryawa mu fita kada mu rasa mota."
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi a inda muka tsaya.